'Yar tsintuwa, 'yar tsintuwa.
Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har yau wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba. Mai kafi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikin kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Ki haƙuri, ki mata addu'a. In Allah ya yarda za ta samu sauƙi.
Umma Hamida za ta samu sauƙi kuwa?
In Allah ya yarda za ta samu sauƙi.
Haƙuri za ki ƙara, Amira.
Likita, ya labari?
Dakta, mun yi nasara a samun aikin mara lafiya?
To alhamdulillah mun mata aiki. Don yanzu haka mun mata allura tana bacci.
Likita, ma iya zuwa mu ganta yanzu?
Ba za ku samu damar ganin ta yanzu ba. Yanzu tana bacci har sai ta farka.
Baba, ina ga mu yi haƙuri kamar yadda.
Alhaji. Alhaji, mun gode.
Ba komai baba. Komai ne muku ai ban faɗa ba. Yi wa kai ne.
Allah yana ba wani dukiya ne don ya taimaka mana ƙasa da shi. Amma sai su ƙi su tsaya daga su sai 'ya'yansu. Kai zuciyarka ba haka take ba. Na gode. Na gode.
Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikin kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Siraj, ka yi haƙuri. Tun da wannan abin ya faru muke faman zubar da hawaye ni da malam. Hawayenmu ya kasa tsayawa.
To amma Umma, su waye suka yi wa Hamida wannan abin? Su waye suka yi wa Hamida wannan abin?
Siraj, ba mu san su ba. Allah ne ya san su.
Hamida, Allah ya baki lafiya. Hamida, ki ƙara haƙuri.
Na sarki. Amira, kin shiga wata ƙaddara. Allah ya ƙaddara miki wani rayuwa mai wahala. Rayuwa da taɓa fuska, ai rayuwa ce mai wahala. Allah ka tona asirin wanda suka yi ma wannan yarinyan abun nan.
Allah ya baki lafiya, Hamida. Allah ya tona waɗannan mutanen asiri wanda suka yi wannan abu.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Ba ma ci, ba ma sha.
Allah kana gani. Allah, duk wanda suka aikata wannan abu, ya Allah kai mana sa kaiya, ka saka ma wannan baiwar Allah.
Yau cikar wa'adi ne, na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Kwakwa na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina.
Assalamu alaikum. Hajiya Amira. Assalamu alaikum Amira. Amira sannu ko?
Yau babban yaya, ina wuni?
Ya gajiya?
Wallahi lafiya lau.
Yaya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Ke kam kawai sai muka ji abin da ya faru da Hamida.
Wallahi ko abin da ya faru kenan.
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Amin.
Amma an samu labarin wanda suka watsa mata acid ɗin kuwa?
A'a wallahi har yanzu ba a samu ba, ni amma an samu wanda ni na ruwana ma.
Allah ya sauke. Wallahi daman na gano ki zaki wuce ne. Sai in ce bari in zo mu dan gaisa saboda ke san Malam Bahaushe ya ce wai wanda ya yarda da shi ake yi. Wallahi. Wallahi. To masha Allah zaki wuce? To a gaida su baban. Masha Allah, a gaida su baban.
Yau cikar wa'adi ne, na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Kwakwa na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina, kada ku yi raba ƙauna, ta zam jinin jikina, akan ta zan rasa kaina. Soyayya ra'ayi ne, kowa a bar shi da nashi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Siraj, me ke damun ka ne haka?
Sadiq, wallahi sai a hankali. Gaba ɗaya hankali na baya jikina.
Saboda me?
Hajiya ta kira ni lalle sai na je mun gaisa da ita kuma tana ciki. Ni kuma kwata-kwata zuciyata ba ta son ganin yarinyar nan.
Dakata Siraj. Wannan ai ba matsala ba ne ba. Ina ga wannan wata dama ce da ka samu inda za ka gaya Jidda gaskiyar magana.
Sadiq, so bala'i ne, so raɗaɗin zuciya ne.
Ƙwarai kuwa, so raɗaɗin zuciya ne, amma bai kamata ka kasa gane abin da ya dace da kai ba. Kada ka manta, ka mallaki komai na
Dakata, na kira ki nan ne?
Haba Sirat, ka duba tsawon lokacin da na ɗauka ina renon soyayyarka a zuciyata. Me za ta yi maka wanda ni ba zan iya yi maka shi ba? Ka faɗa min me tafi ni.
To an zo gurin. Kyakkyawa ce ajin farko, kuma sa'an nan ta mallaki duk abin da matata nake so na ga ta mallaka. A duk lokacin da na tuna da ita, sai na ji farin ciki da nishaɗi sun mamaye zuciyata. Ina son ta, kuma ina ƙaunarta, kuma ina son na kasance da ita har zuwa bugun numfashina na ƙarshe.
Dakata Sirat!
Wawuya kawai.
Yau cikar wa'adi ne, na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Kwakwa na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina, kada ku yi raba ƙauna, ta zam jinin jikina, akan ta zan rasa kaina.
Salamu alaikum.
Soyayya ra'ayi ne, kowa a bar shi da nashi, rashin hakan ta'adi ne, ni dai ita na zaɓa.
Zo nan Siraji. Zo ka zauna, ina da magana da kai. Yanzu kai saboda baka da mutunci, daga tura ka gidansu Jidda ka je ku daidaita, shine zaka je ka yi musu rashin mutunci? Ka kyauta kenan?
Hajiya, na kasa samun mata guri a cikin zuciyata ne.
Dakata mara kunya. Ni zaka duba ka gaya cewa wai ka kasa samar wa Jidda wuri a zuciyarka? To bari ka jin gaya ma. Ya zama dole ka samu mata guri a cikin zuciyarka. Kuma ka sani umarni na baka ba wai shawara ba.
Amma Hajiya Hamida,
Ya isa, ba ni da lokacin talaka, kuma ina so ka sani babu kai babu auren ƴar talaka.
Ko me za ka yi sai dai ka yi. Bari ka jin gaya ma, ba za ka taɓa aurenta ba. Ka ji na gaya ma.
Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba, mai kan fi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba.
Sha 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 da bai san abin da yake masa ciwo ba.
Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kuntu ba. Wa za ya share zubar hawayen ‘yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigar kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikin takwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dakta, me ya same ni? A ina nake? Me ya faru da ni? Anya ni ce kuwa?
Baiwar Allah, ki kwantar da hankalinki. Saboda ire-irenki wadda irin wannan ibtila'in ya samu, wasu ma fuskar su dameji take yi. Ki gode wa Allah, ki gode wa mutanen da suka biya aka miki wannan aiki har kika samu wannan fuska.
To Sirajo, mun gode fa, Allah isaka da alheri.
Babu komai Umma, ai komai ne wa Hamida, ai ban faɗi ba.
Allah sarki. To muna godiya.
Na gode ne.
Mun shi yana ciki.
Surat,
Hamida, ina jin ki.
Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai. Ban san da wani irin abu zan saka maka da shi.
Ai tsakanina da ke Hamida babu godiya. Komai ne miki aikin kai ai miki ne. Kuma sa'an nan kar ki yi tsammanin rashin fuskar ki ta asali zai sa saboda an canja miki fuska na guje ki. Hakan ma ya ƙara samun na ji ina son ki. Kawai abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Kowane ɗan adam akwai tasa ƙaddarar.
Haka ne.
Na gode sosai, ya kamata ka tafi gida ka je ka huta ko?
Ba matsala, ke ma ki je ki samu nutsuwa. Kuma ki je ki ta addu'o'i, Allah sa hakan shine fa alkhairi.
Allah kiyaye hanya.
Hello? Haba Zulaiha, tun ɗazu nake kiran wayanki, na kira na kira biki ɗauka ba, kina ina?
Me yake faruwa ne na ji muryarki haka? Dan na san ba kya neman mutum idan ba matsala. Gani a bakin titi, bashi ya sauke ni a wajen layin gidanmu.
Ok, to ki jira ni, ga nan zuwa yanzu nan, akwai matsala ne, ga nan zuwa.
Shikenan, sai kin ƙaraso. Ƙawata, me ya faru ne? Hankalina ya tashi.
Zulaihat, komai ya lalace, Hamida ta dawo.
Ta dawo?
Yanzu Zulaihat, me ya kamata a yi?
Ki kwantar da hankalinki, na san abin da za a yi. Amma sai kin zama macen gaske. Macen gaske ita ce babu ruwanta da boka ko malam, sai dai ta iya makirci da tuku.
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Mace in ta kai mace, sheɗan ma tsoronta yake yi. Idan kin shirya, ina da shawara.
Idan har za a samu biyan buƙata, na shirya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin abu ne, wannan wani irin kaddara ce. Allah na gode ma, na sauya kaman ba ni ba. Anya ma Surat ɗina zai so ni kuwa a haka? Wallahi kaman ba ni ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Anya mutane ma za su yarda da ni ne ce?
Hamida, Allah zai yafe miki. Hamida, ashe nasiha da na yi miki baki ɗauke ta ba kenan. Ashe nasiha da na yi miki bata amfane ki ba kenan, Hamida. Ki ƙara haƙuri, ki ƙara haƙuri, ki ƙara haƙuri. Canja miki fuska ba shine zai sa ki rasa komai a rayuwarki ba. Canja miki fuska ba shine zai targaɗa wani abu a tattare da ke ba. Hasali ma wannan canjin fuskar alkhairi ne a tattare da ke. Wannan fuskar da aka canja miki ta fi waccan fuskar taki ma ta asali. Kuma ga wata barima da kika sa mai kyalkyali da ta ƙara ƙawata fuskarki. Da na san barimar nan za ta yi miki kyau da tun asali da na sa kin saka ta. To amma hakan ba wani matsala. Kuma ina so daga rana irin ta yau ki tsaye da zubar hawayenki ya zama shine na farko, shine na ƙarshe.
Surat, ina godiya sosai, na gode. Da ba don kai ba, ban san yaushe ne zan daina hawaye ba. Ina farin ciki da Allah ya haɗa ni da kai.
Ni ma na ji daɗi sosai kasancewar fara haɗuwata da ke, na samu farin cikin da ban taɓa tunanin zan same shi ba a rayuwa. Yanzu abin da nake so da ke, zan koma saboda ina da abubuwan da nake so na yi. Amma ba zan bar ki a nan, ina son ki tashi ki shiga cikin gida ki ci gaba da rayuwa yadda kika saba yi a da.
So ya taɓa mini raina, ya rufe min idona, ya saka ni hawaye, wa za ya yo sharewa. Sabon da na yi da ƙauna, gashi ta bi jinina, ta yi tsiro a jikina, bayan da zan yi gujewa. Karku raba muku bar ma tare, rashin hakan zai sa ni na zare, na addu'a Allahu ya kare, ni ku bar ni da wanda nake so.
'Yar tsintuwa,
Umma.
Na'am, Hamida.
Umma, tun da kika tashi kike ta wannan aikin. Ki kawo yanzu in taya ki, ki je ki huta Umma.
Aikin nan ki bar shi. Ke Hamida, ke da kika sha wannan wahalallu? A'a, ki bar wannan tsintan ni in tsince. Ke tun da kika dawo fa na huta da wahalan wa'yansu aiki a gidan nan duk ke kike karɓa.
Umma.
Na'am, Hamida.
Ina son in tambaye ki, wai har yanzu Umma ba a ji labarin iyayena ba? Dan ina son in haɗu da su. Akwai tarin tambayoyin da na tanadar musu Umma. Me yasa ban same ni ta hanya mai kyau ba?
Hamida, kada in ƙara ji kin yi wannan kalma. Ki musu uzuri, kin san me ya faru? Kin san ko ba kuskuren su ba ne? Kar in ƙara ji. Kin ji ko? Amira, sai ki shigo gida ko sallama babu sai ka ce gidan ƙabilu?
Wani Umma komai ne a gidan nan ba zan yi daidai ba. To ki haƙuri, raina ne a ɓaci shi yasa.
Zuba mun duka. Na ce ga baya na zuba mun duka, Amira. Ki zuba mun duka sai ki huce tunda ranki ya ɓaci, zuba mun duka ga bayana. Amira, Amira, ina ɗaga miki ƙafa ne fa.
To ki haƙuri.
Kar ki bari zuciya na ya dinga ɓaci a kanki fa, Amira. Kar ki bari ina miki mugun kalma fa.
Umma ki yi haƙuri.
Ba komai, Hamida, Allah ya miki albarka.
Yanzu ma kawo in ƙarasar? Je ki huta.
An zo mana da labarin abin da yake tafa da ke.
Sirat ne baya sona. Dan Allah a dawo da hankalinsa gare ni ya so ni.
Me kike so a masa?
So nake ya so ni, ya ji duk duniya ba da yake so sai ni, ya ji ya tsani Hamida.
Wannan shi yafi komai sauƙi. Za ki kawo mana ƙasan ƙafan shi inda ya taka. Za ki kawo mana zanin Hamida take amfani da shi.
An gama, za mu kawo insha Allahu.
Bayan Allah, shin menene yake tafa da ku?
Ranka ya daɗe, ƙara na kawo. Yau tsawon shekara 3 tun da muka yi aure da shi har izuwa yanzu bai taɓa shiga ɗakina ba.
Subhanallah.
Ranka ya daɗe, shine na zo na kawo ƙara ya sawwaƙe min kawai.
Ba yata. Ai babu maganar tunda ke dai yanzu ƙara ke kawo. In Allah da abin da zai zame miki masala akan sha'anin ƙararki, ai shi za a yi in Allah ya. Gaskiya ne abin da ta faɗa.
Haka ne wallahi.
Amma yanzu saboda Allah dattijo, inda kake wayayyen nan haka, kowa iganka ya ga kamili, ya ga wayayye ne tsantsi. A sha'anin auren ku da za a yi, ba a yi abin da ake kira gwaji ba.
An yi gwaji ƙwarai ma kuwa.
Tun da wani rashin lafiya ta same ka, ba ka taɓa jarraba ka je ka nemi wani magani ba don ka samu lafiyar da za ka sauke haƙƙin iyalinka da yake kanka.
Wallahi ranka ya daɗe. An nemi maganin nan, an nema, an buga, an buga. Duk Irin ƙoƙarin da za a yi akan neman maganin nan an yi, kawai dai ba a dace ba ne ba wallahi ranka ya daɗe.
To Allah ya sauka. To abin da nake so ka sani, kai tun da kake baka taɓa jin ɗan Fulani mai magani ba, baka taɓa jin labarinsa ba.
Wane ne?
Ɗan Fulani mai magani.
Gaskiya ban taɓa jin labarinsa.
To gaskiya ɗan Fulani mai magani wanda wannan bawan Allah, Allah Ubangiji ya sa ya yi fice, ya yi masa baiwa mai tarin yawa akan abin da ya shafi ba wa mutane magunguna don su warke irin matsalolin da suke jikinsu. Kai baka taɓa samun labarinsa ba.
Ban taɓa jin labarinsa.
Ɗan Fulani mai magani, Allah tabaraka wa ta'ala ya hore masa maganin da zai magance irin matsalar da take damun mafitsara ta ɗa namiji. Sannan ɗan Fulani mai magani, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa baiwa, ya hore masa maganin da zai magance irin ciwon da yake damun mutane irin na mara. Sannan Allah Ubangiji ya hore masa magani na basir kowane iri, kowace kala, irin basir ɗin da zai kashe mutum ya hana shi gudanar da sunnar ma'aiki da wanda duk yake damun mutum, Allah tabaraka wa ta'ala ya hore masa maganinsa. Wannan mummunan ciwon diabetes, wato ciwon shiga, Allah Ubangiji ya hore masa maganin wannan cutar. Yanzu za ka sha, yanzu zai baka, ɗora ka akan ƙa'ida, ka sha maganin nan za ka zama tamkar baka taɓa wannan ciwo ba. Sannan Allah Ubangiji ya hore masa magani na magance ciwon rashin kuzari tsakanin mutum da matarsa. Allah Ubangiji ya hore masa magance irin ciwon da yake ta damun mazaje wajen ƙarancin maniyyi, sannan da shauran cututtuka barkatai da suke damun mu, wanda suke hana mu gudanar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye da kai yanzu ɗin nan, kar ka zarce ko ina, ka tashi da kana ka zarce wajen ɗan Fulani mai magani. In Allah ya yarda wannan matsalar taka ba za ta gushe. Sannan kuma ba kai ba, duk mutumin da yake fama da matsalolin ciwo na irin wannan da na lissafa, to ya yi gaggawa ya haɗu da ɗan Fulani mai magani cikin yarda Allah. Ba dole ga Ubangiji, in ya baka maganin zaka sha, zaka warke, ka samu lafiya.
Ranka da ai ban san inda yake ba gaskiya.
A'a, ɗan Fulani mai magani ai warkan ne, ai shi ba a nesa yake ba. In har kana son ka samu ganin ɗan Fulani mai magani, Hajj Camp, round about Kano State, nan ne babban ofishinsa, wanda in kana son ganinsa a nan za ka same shi. Idan kuma ba ka san wajen ba ko a nesa kake, ka ji wannan zancen nawa, to ka yi ƙoƙari ka kalli lambobin wayar da suke gudu a tsakaninmu. Wannan lambobin wayar su ne za ka buga kai tsaye ka samu ɗan Fulani mai magani. Sannan baiwa Allah ke haƙuri. Ita daman shari'a ta tanadi matsala irin wacce kika zo da ita tare da mijinki. Duk lokacin da irin wannan ta samu mace, to ba gaggawa za ta kashe auren da yake damunta. A'a, zuwa za a yi a bashi lokaci, a bashi shekara guda tun ya tafi neman magani. In ya samu magani shikenan aure ya ci gaba. In ko mutum bai samu magani ba shikenan sai a tarar da wacce ba a so. Ki yi haƙuri.
Haka ne malam. Jama'a ku sani cewa ganin mutum tsaye ba lafiyar mutum annan ba. Don haka kada ka daka tsofan kwando, domin kwando ne kada yake tsufa ta ƙasa. Ka sani cewa hukumar lafiya ta duniya ta yarda da ingancin magungunan gargajiya. Magungunan mu na Muhammadu Kabir Dan Fulani yana iya samun ka a duk inda kake a duniya. Cutuka masu bijirewa magunguna, bincikenmu ya tabbatar da cewa akwai magungunan su. Na gode.
Akwai yawan